أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana ne akan ƙanƙan da kai. Ƙanƙan da kai siffa ce ta annabawa da ma'asumai da kuma salihan bayi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake umartan manzansa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da siffantuwa da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi cikin Alƙur'ani: Bismillahir rahmanir rahim, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ma'ana ka kankan da kanka, ka saukar da fuka-fukinka ga waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Wata rana al-Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya zo zai wuce, sai ya tarar da wasu mutane waɗanda suke talakawa sun shimfiɗa mashimfiɗi, sannan kuma sun sanya mai wani karyayyen gurasa a kansa. Da Imam ya zo wucewa sai suka ce mai, ya ɗan manzon Allah, ko za ka zo tare da mu mu ci wannan abincin? Imam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, bai ji cewa shi jinin manzon Allah ba ne, bai ji cewa shi kaza shi kaza ba ne, ta ya za ya ci wannan abincin? Bai ji wannan ba. Sai Imam sai sauri ya je ya zauna tare da su, ya fara cin wannan abincin, yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya son masu girman kai. Imam alaihi salam ya zauna tare da waɗannan faƙiran, suka ci wannan abincin, suka ci wannan karyan kubus ɗin kenan. Da suka kammala ci, sai Imam ya ce musu, to tunda har na amsa gayyatan ku, to ni ma ku tashi ku amsa gayyata na zuwa gidana ku ci abinci tare da ni. Sai Imam, amincin Allah tabbata a gare shi, ya tafi tare da waɗannan bayan Allah. Da suka je sai ya saukar da su a inda yake saukan baƙi, sai ya shiga gida ya ce ma kuyangansa akan ta fito da dukkanin abu, dukkanin wani nau'i na abinci da ta mallaka mai kyau, ta fito da shi. Imam ya fito da dukkanin wannan abincin ya kawo ma waɗannan baƙin nasa, suka zauna suka ci tare da Imam. Kenan idan har za mu ga sira, idan har za mu ga irin wannan ɗabi'an ta ƙanƙan da kai daga iyalan gidan manzon Allah, to ina ga mu, ina ga ni, kuma ina ga kai. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa masu ƙanƙan da kai, ba masu girman kai ba. Za mu dakata a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.